Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Ingila na ƙoƙarin ƙwace Naira biliyan 100 daga hannun wani tsohon gwamna, an bayyana sunansa. Dalilai sun bayyana da kuma hujjoji a kan dalilin da ya sa ƙasar Ingilan take ƙoƙarin ƙwace Naira biliyan 100 daga hannun tsohon gwamnan. An bayyana irin zargin da ake wa tsohon gwamnan da kuma dalilin da ya sa ƙasar Ingilan take ƙoƙarin ƙwace Naira biliyan 100 daga hannunsa. A gefe guda kuma mun kawo muku jerin sunayen gwamnoni 16 da ba su fara biyan mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 ba a jihohinsu. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin cikakkun labaran da muke ɗauke da su duka guda biyun. Haka zalika, tashar Gaskiya 24 za ta rinƙa kawo muku labarai ne na gaskiya kuma sahihai wanda babu ƙarya a cikinsu. Ku daure ku ci gaba da bin tashar Gaskiya 24 sannu a hankali domin samun gamsassu da kuma cikakkun labaran siyasa a faɗin ƙasar nan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. An bayyana jerin sunayen wasu manyan gwamnonin jihohi guda 16 wanda har yanzu ba su fara biyan mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 ba. Ƙungiyar Ma'aikatan Ƙananan Hukumomi a Najeriya NULGE ta nuna rashin jin daɗinta, kuma ta yi Allah wadai da wasu gwamnatocin jihohi wanda har yanzu ba su fara biyan mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 ba. Ƙungiyar ta nuna rashin jin daɗinta musamman yadda har yau jihar Zamfara ba ta fara biyan tsohon mafi ƙarancin albashi na Naira 18,000 ba ma, bare kuma na Naira 30,000. A ranar 18 ga watan Afrilun shekarar 2019, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu a kan ƙudurin sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 wanda ya zama doka. A wancan lokacin gwamnatin tarayya ta ce ta tilasta wa dukkan wasu masu ma'aikata a ɓangaren gwamnati ko masu zaman kansu da su biya mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 ga kowane ma'aikaci. Kamar yadda jaridar Premium Times ta kawo rahoton, shekaru 4 bayan rattaba hannu kan ƙudurin dokar, har yanzu akwai wasu jihohi da ba su aiwatar da dokar ba a aikace. Lamarin da ya fusata ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta NULGE. A wata sanarwa da ta karanta a ƙarshen taron Majalisar Tattalin Arziki ta NEC ranar Alhamis, NULGE ta ankarar da cewa har yau akwai wasu jihohi da ba su aiwatar da ƙudurin mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 ba. Jaridar Vanguard ta tattaro cewa ƙungiyar ta nuna matuƙar damuwarta kuma ta ɗiga jan fenti kan jihar Zamfara a matsayin jiha mafi muni game da rashin bin mafi ƙarancin albashin. Bayan haka, ƙungiyar ta NULGE ta buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta ƙara mafi ƙarancin albashi da kaso 300 kamar yadda jaridar The Cable ta rahoto. Ga jerin sunayen manyan gwamnonin guda 16 nan za mu kawo muku su, wanda ba su ƙara mafi ƙarancin albashi ba a jihohinsu. Gwamna na farko shine gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum. Sai gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da Dauda Lawal Dare wanda a yanzu shine sabon gwamna. Sai gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da kuma sabon gwamnan jihar Rivers ɗin na yanzu Siminalayi Fubara. Sai tsohon gwamnan jihar Cross River wato Ben Ayade da kuma sabon gwamna Bassey Otu. Sai gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da gwamnan jihar Anambra Farfesa Charles. Sai gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma da tsohon gwamnan jihar Enugu Ifeanyi Ugwuanyi da kuma sabon gwamna na yanzu wato Peter Mbah. Sai gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da kuma Uba Sani sabon gwamnan Kaduna da kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da kuma gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri. Sai gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal da kuma Ahmad Aliyu. Sai gwamnan jihar Abia Alex Otti da kuma Okezie Ikpeazu. Sai gwamnan Bayelsa Douye Diri da kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Yahaya Inuwa. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na biyu. Ƙasar Ingila da ke nahiyar Turai tana ƙoƙarin ƙwacewa wani tsohon gwamnan Najeriya kuɗi Naira biliyan 100. Ana shari'a a birnin London tsakanin James Ibori wanda ya yi gwamna a Najeriya da ƙasar Birtaniya. Wani jami'in ƙasar Turan ya shigar da ƙara a kotu yana so a karɓe kimanin kuɗi dala Amurka miliyan 129 daga asusun ɗan siyasar.
Idan an samu Ibori da laifi, zai zama mahukuntan ƙasar wajen sun same shi da laifi har sau biyu. Jaridar Reuters ta rawaito cewa jami'in ya roƙi wata kotu da ke zama a birnin London ta ƙasar Ingila ta ba da umarnin karɓe wasu maƙudan kuɗi daga asusun James Ibori. Fam miliyan 100, dalar Amurka miliyan 129 ne kuɗin da ake magana a kansu. A halin da ake ciki a Najeriya, kuɗin sun haura naira biliyan 102 kenan. Bayan dogon lokaci ana ta tataɓurza ta fuskar shari'a a dalilin jinkirin kotu, Birtaniya tana dab da cimma nasara wajen karɓe wannan tilin dukiyar daga hannun tsohon gwamnan na Najeriya James Ibori. Alƙali David Tomlinson na kotun Southwark ya samo ƙwararan hujjoji kan zargin satar da suke yi wa tsohon gwamnan na Najeriya James Ibori, abin da ba zai yi wa lauyoyin ɗan Najeriyan daɗi ba. A zaman da aka yi na ranar Alhamis, jaridar Punch ta ce kowane ɓangare yana ganin ya faɗi abin da ya kamata a yarda da shi a shari'ar. Jonathan Kenya ya shaidawa kotun dala miliyan 101.5 ya kamata a karɓe, idan ba haka ba kuwa tsohon gwamnan James Ibori zai yi shekaru 5 zuwa 10 a gidan kurkuku. Tsohon gwamnan na Najeriya James Ibori, wanda yana Najeriya a yanzu, ya shaidawa manema labarai cewa zai ƙalubalanci hukuncin kuma yana mai fatan alƙali ya ba shi gaskiya. Kafin yanzu an taɓa shari'a da Ibori a ƙasar Birtaniya har aka ɗaure shi na shekaru saboda zargin ya saci kuɗin mutanen jiharsa. Daga ƙasar Dubai aka wuce da ɗan siyasar zuwa London, inda alƙali ya same shi da laifin sata. A sakamakon samunsa da laifuka 12 a shekarar 2012 ne aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan gyaran hali. Duniya ta yaba wa hukuncin da aka yi a lokacin, kuma an jinjina wa ƙasar ta Birtaniya ƙwarai da gaske, an kuma gode mata saboda ɗaukar wannan hukunci, inda ta yanke wa wannan tsohon gwamna hukunci kuma aka kai shi gidan gyaran hali ba tare da ɓata lokaci ba. Duniya ta yaba wa ƙasar ta Birtaniya ƙwarai da gaske. Haƙiƙa wannan shi ne tsari na gaskiya kuma shi ne tsari na daidai. Da a ce Najeriya za ta ɗauki irin wannan tsari, to da an zauna lafiya a cikin ƙasar. Ta hanyar hukunta duk wani wanda ya yi laifi, komai girman muƙaminsa kuma komai girman darajarsa, in har ya aikata laifi ko ya karya doka, to a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata, babu zancen alfarma ko kuma wani ɗaga ƙafa ko kuma cewar ya san wane. Haƙiƙa da a ce ana ɗaukan irin waɗannan matakan akan duk wani babban mutum, ɗan siyasa ne shi ko kuma wani ɗan kasuwa ne wanda ya aikata wani laifi ko kuma wani babba mai faɗa a ji ne ya aikata laifin, da an zauna lafiya cikin aminci da kwanciyar hankali inda ana hukunci yanda ya dace. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.